Barkamu da wannan lokaci a cikin shirin namu na Likitan Masoya. Wato yau muna ga kira zami in dai an fahimci matsalar da muka faɗa a cewa yawanci maza da matanmu wasu suna da ɗabi'ar kushe wanda suke so a bayan idonsa, musamman idan ana cikin abokanai ko ana cikin ƙawaye, wanda kuma kamar yadda muka faɗa wannan matsala ta fi ga mata, 'yan mata har zuwa ga matan aure. Aham, ban ce duka ba, amma dai mutane kuma an gani kuma an sassamu ƙorafi akan wannan, amma har da ido ma an gani a irin wannan da suke faɗa cewa mijinta kaza, mijinta kaza, amma daga bisani a cikin hirar sai ka gane cewa ƙarya take yi, saboda za ta yi tufka da warwara. Kuma abin da aka yi, abin da take faɗa ɗin baya yi mata. In ka kalle ta, ka kalli yadda ake komai a gida, za ka gane cewa tana faɗe ne a baki, amma kuma a zahiri ba haka ba ne ba. Kawai za a iya cewa rashin godiyar Allah ne da son zuciya. Kuma mata an faɗa suna da wata ɗabi'a ta ƙawaye idan ana tare, kina da saurayi, waccan tana da saurayi, waccan tana da shi, a cikin ku ƙila wata ba ta da shi, ko wata nata bai kai darajar na wata ba. To sai kin yi taka tsantsan wajen faɗan alherin mijinki ko saurayinki, magana ta gaskiya. In ba haka ba, ko ba a yi ba zo za a yi biyu babu, ko kuma a tura miki ƙiyayyarsa da munanan halayensa da wanda ba shi da shi a ce yana da shi. Shi a ja miki shi bai yi miki laifin komai ba, bai taka ba, bai karya ba, amma saboda wannan zubar da surutu ta wani bawan Allah ya ce mata, kalmar da ya faɗa ta yi tsauri, ba za mu faɗe ta ba, amma gaskiya ce. Ya ce mata suna da yawan son a ba su labari kuma su bayar. To a irin wannan abin, kar ki kuskura ki shigo da labarin da ya shafi mijinki ko saurayinki, labarin duniya, labarin makaranta, ku yi a baki ki bayar. Idan ta faɗa miki na saurayinta, ki mata Allah ya kiyaye. Aham, ba a rabu ba. Muna faɗa muku ne idan ta faɗa miki, mu mun san matar da kuma a maza ma akwai wanda saboda ya ƙwaƙuli labari a gurinka zai baka labarin gidansu, don kai ma ka cewa ai wannan ya yarda da kai, ya yarda da kai, zai baka labarin gidansu har babansa har babarsa, ai gidanmu kaza, ai kaza da wane kaza kaza kaza. Saboda me? Saboda ya samu nutsuwa, ka ji shi ma ai abokin sirri ne, tunda har zai gaya ma matsalar gidansu. To lallai lallai ta wani malami wani kilif nasa da muke gani ya ce dukkanin mace ba za ka rasa ta da matsala a rayuwarta ta aure ba, babu ita ko a rayuwarta ta soyayya. To duk wanda kika ga ta yi shiru, wayo ta fike. Kai ma duk wanda ka ga ya yi shiru, wayo ya fi ka. Kada ka zo kai kana fitowa daga gida, matsalar matarka, malam mata matsala ne, wa ya gaya ma in matsala ne ka rabu da su mana. Wannan shine babban dalilin da ya sa a rayuwar nan yayi addini ya mana koyi da mu yi aure ga wanda muke so, domin wannan soyayyar da rahamar shine abin da zai zamo rahamar da zai sassauta wancan linzamin na soyayyar. Domin in babu wannan soyayyar da jin ƙan, to daman ganin hanjin juna ake, ba soyayya ba ce ba dan Allah. Kuma wani Allah ma ba ma so ake ba kai auren, ƙila ma wani abu ne daban yasa aka yi auren. Yayin da kuskure ya zo kuma sai ka ga ba uzuri, ba kawar da kai, ba afuwa, ba ɗan ƙafa, kawai kana min zamma. To ta ina zai zama zai yiwu a haka? Amma wannan maganar mun yi ta a shekarun baya, wato sirri, riƙe sirri tsakaninki da saurayinki, riƙe sirri tsakaninki da mijinki. Mun fa faɗa cewa abin alheri in aka yi miki sai kin san yadda za ki faɗe shi, sai kin san gurin da za ki faɗe shi da yanayin da za ki faɗe shi. In ba dole ba ne ba ma, waye ya tambaye ki? Wata ta ce ai suna ɗan kushe mazajensu ne saboda kar a aure su, kar a aure musu Mazaje. Wato akwai abin da ya kamata mu bayar darasi ga maza da mata. Na farko shine rayuwa tsakanina da kai a matsayin abokina, kai ta tsaya ni da kai. Ya matata take, me yake faruwa a gidana ba abin da ya shafe ka ba ne. Kada ka tambaye ni, ni ma kar na tambaye ka. Kar kai min naka, kar ka gaya min nawa. Kowa ya riƙe nasa. Yauwa, idan matsala ce budurwarka ta yi ma laifi, same ta, gaya mata: "Wance shalele na, kin ga yadda muke da ke, soyayya ce ta haɗa mu, ƙauna ce ta haɗa mu da ke. Kina so na, ina son ki, kuma soyayyar nan jin ƙai ne, tausayi, rahama. In an haɗu za a saɓa, in an saɓa a bada haƙuri, in an bada haƙuri a yi afuwa, a yafe, a kyautata. Saboda haka kin min laifi kaza, amma dan Allah ba na so ranki ya ɓaci kamar yadda nawa ya ɓaci, amma dai gaba ki kiyaye." Ke ma idan kin yi masa laifi, same shi: "Ɗan masoyina, baby na, abin ƙauna na," irin wannan sunan ne da kuke canzawa suna. Haka ne yakan kasancewa a cikin aure. Dole ne idan ya yi miki laifi, saurayinki ko mijinki, same shi a lokacin da ya dace. Mun yi darasi mun ce shi kansa ba da haƙurin akwai lokaci. Same shi a lokacin da ya dace da salo da sigar da ya dace. Haba kai wane, in kai shiru baka, in kai ɓata rai baka kyau. Kalle ka fa, ɗan ziga shi: "Ni na san nai ma laifi, amma dan Allah ka yi haƙuri," ɗan durƙusa, shi kenan. Wato ɗan adam yana so a bashi haƙuri. Ka gane? Wani idan ana bashi haƙurin daɗi yake ji. Wato shi wani idan ana bashi haƙurin daɗi yake ji. Ana haƙiƙi cewa sai daɗi yake ji, sai ta ci gaba da lallaɓa shi. Ni dai na ce ka haƙuri, ni dai me laifi ce, ni wallahi ai ran nan kin ma kin kaza, kin mun kaza, eh ni dai na ji na ma haƙurin nan dai kawai nake so ka yi. Dole zai haƙura. Kuma masoya ba mu sani ba, idan aka yi wata 'yar rigima aka samu aka saɓa a gurin aka shirya, wato wata hira ake kuma mai daɗi, wata kulawa ake bayarwa ta musamman, wadda muna gaya muku wata sha bamban da ta baya. Wato shi kansa samun matsalar, wato ba fatanta ake yi ba, amma dai ka sani dole ne ka bada matsala, dole ne kai ma a baka. Ai ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba tunda kai ba ma'asumi ba ne ba. Idan haɗiye juna kuke saboda ƙauna da soyayya, to dole ne wata ran sai kun saɓa. Dole sai ka yi mata laifi, sai ta yi ma laifi. Dole ne wannan. Duk wanda ka gani, iyayenmu duk a haka suka rayu. Duk wanda ka gani a rayuwar nan yana tafiya da kai, ko kai da abokinka ne, duk yanda kuka yi da abotantaka sai kun saɓa. Kuma wannan saɓawar da za ku yi, wannan alaƙar da take tsakaninku ta tsakanin da Allah, ita ce za ta zame muku sinadarin da za ku shirya kuma ku yafi juna, a ci gaba da juna da rayuwa tare. Wato da muka ce iyaye a nan gurin, sai muka kallo wani abu a nan gurin wanda kowa muna faɗa zai yarda da shi. Kai ka zauna a gidanku ko maƙotanku a unguwarku, ka ga mutum ya shekara 40 da matarsa, amma baka taɓa ji ya zo a bakin layi yana ƙorafi yana wance ba ta da kirki, mata waye waye kaza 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 ba. Ita ma kana ta kai ma kana tare da mahaifiyarka, ba ka ji tana ƙorafi akan mijinta ba. Ka gane? To wai menene wannan riƙe sirri ne? Sirri da ka gani ba ciki ba don tuwo kawai aka yi shi ba, ka sha ruwa kawai ka cika cikinka aka yi shi ba, a'a. Ya zama na cewa su ma'aurata su riƙe sirrin nan, wato shine kuma sirrin. Riƙe sirrin nan wannan shine sirrin. In kana neman sirri to ka riƙe sirri. Jiya muna ta tattaunawa, akwai wani abokinmu sai yake ɗan yin wani zance. Ana magana aure zai ƙara, sai ake cewar akwai ranar da ya ɗauki kuɗin cefane ya ba wa matarsa.
Ana wasa ana dariya. Ya shiga ɗaki shi da matarsa, ya shiga ban ɗaki zai wanka, sai aka bugo wayarsa kuma ya hana ta ɗagawa. Dama dai kamar za a ce tana yi ne ba a sani ba. Kawai tana ɗagawa sai ta ji muryar mace, kawai tana jin muryar mace, "Hello wane?" Kawai sai ta kashe wayar. Kawai tunda mace ce an mata laifi kawai sai ta kashe wayar. Tana fitowa daga wanka tun yana wasa da dariya, kawai sai ta zumburo baki. Ta ba turo baki ba, sai ce lafiya, sai ta ɗauko kuɗin cefane ta bashi. Gashi, ka je ka ba 'yan kaza kazan matan da kake nema, ni ba zan ƙara maka ba. Shekararsa 6 fa da aure, ni ba zan ƙara maka ba. Ya ce me ya faru? Ya ce ka duba ka gani wace ce wannan ta kirawo ka. Ya duba ya gani. Ya cike shi shikenan. Ya ɗauki kuɗin cefanen sai sa a aljihu ya fita. Wajen ƙarfe 9n dare ya dawo ya ga gida a kulle, kira ta lafiya, wai ta tafi gida, wai yaji ta yi. Ya ce to, sai ya koma gidan kallon bal ɗinsa. Dama kallon bal yake, ya haƙura ya dawo saboda ita. Sai ya ci gaba da kallon bal ɗinsa. 11n dare, bisa ga al'ada tun da ya aure ta shi yake kai ta gida ya ɗauko ta. Ƙarfe 11n dare sai babanta ya ga bai zo ba. Sai tambaya lafiya? Sai aka ce ai yaji ta yi. Ya me yaji? Ya me yaji? Sai kirawo mijin nata. Da abin da kake yi ka zo. A gaban mijin malam ya dinga kirɓarta, ya dinga kirɓarta, shi da kansa mijin ya karɓe ta. Ya ga kirɓar ta yi yawa kuma ya ce daga yau in kika kuma zuwa gidan nan da sunan yaji, suna karyar da ƙafafuwan ki gabaki ɗayan su, kar ki ƙara zuwar min gida da sunan yaji. Wato akwai wani abu da ake maganar sirri, akwai abubuwa da dama idan za a buɗa su a wannan teburin yana da alaƙa da ƙalubalen da suke kashe rayuwar aure da yawa. Duk abin da za a ce, kaga yanzu kamar a ce kaga wannan ba zai yiwu don kina auren namiji ba. Ko wace ce ke, don kina auren namiji kowace iriyar sana'a yake, ki ce kuma mace ba za ta kirawo shi a waya ba. Gaskiya baki isa ba, ya kamata ki san wannan, kin yi kaɗan. Kuma ba ma za ki isa ba, domin fita yake, sai ya fita zai harƙalla da zai kawo miki. Duk abin da yake yi, wani abin da mata zai yi, ya zo ya kula da rayuwarki. To kawai dan an kirawo shi, mace ta kirawo shi, sai ki ce ba haka ba. To waye ma ya ce ma mace ba za ta kira shi ba? Ina ruwanki ma da wayarsa? Amma ƙaddara neman auren yake yi, to ke ba a auren aka aure ki, me laifinsa? Wato akwai abubuwan da idan ana buɗa su za ki ga abubuwan, wani abubuwan ana buɗa su suna da faɗi sosai. Bara mu bar ku a nan a cikin wannan shiri namu na likitan masoya a wannan tasha tamu ta Sadiq So TV. Amma dai akwai darussuka masu girma, wataƙalla mu bar shi a mako mai zuwa in Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Sadiq So TV. Muna tare da ku, ku kasance tare da mu. Mun gode.